Shiga mun raina al'ummarmu ne, mun raina kanmu, mai da hankalin da Allah ya ba mu hankali ba ne. Yanzu ba wanda suke ganin abubuwa matsaloli suke kewaye da su, musamman irin masu shari'a. Yanzu kusan arifai mata sun kusan karewa. Mata ba su fahimci ƙimar da suke da ita ba, wanda masu fiƙihu za ka ga kamar mai muktasar ce wasu ilan nisa'u. Ai ba ƙaramin abu ba ne za ka ji mai muktasar ya ce a tambaye mata. Su ba ruwansu da wajen wata na'ura can bincika an kasa gane meye, ba ruwansu da wannan. Gogewa ce kawai da duk ta mulahaza sai su gane abu. Ko da na taɓa gama kutar da ne lakca a can yar duniya ake cewa in ɗaya juye a ciki in ta kalle shi, dan shekara ta 70 tana ungozoma, ba wai a duniya, shekara 70 ta tana ungozoma. In ɗaya ta kalli mace aka ce ɗanki daga guri kaza bai zauna daidai ba, sai ta gaya mata numfashin da za ta yi sai koma i kaza, shikenan. In ya juye gaba ɗaya ta kwanta da ita, ta ɗauki hannunta na dama ta buɗe ‘yan yatsanta biyar a kan cikin, sai ta ɗau ɗan guri na hagu, ta san gaɓoɓin da take duka a kowane ɗan yatsan nan biyar, a gaban ka za ga ɗan ya koma. Amma ba wanda ya koya a gurinta saboda rainin hankali da muke da shi, cewa ai ta gida ce, gargajiya ce. Inda kuma da yake ta kan ba mai wannan. Idan mace tana da juna biyu, sha za ta yi itare, in ta ka sai ta ce namiji ne. In mace kawai tarin za ta yi, harshen kawai za ta kalla ce namiji ne ko mace, saboda gogewa. In mace ta zo aka ce ta fara naƙuda ta kalle ta, sai ba haihuwa ba ce. Sai amma duk lokacin da ladan zai assalatu za ku ga ta haihu. Ana ku assalatu za ka ta haihu. Ko lokacin dare sai ta ce a sallah a zahar za ta haihu, kar ta kalle ta ce ba haihuwa ba ce, saboda gogewa. Amma a tambaye ta me wanda suka koya miki, me suka ce ake lura da su, ta dinga rainon yan ba tana ɗora su, to ba mai wannan. Yanzu ta rasu ba wanda ya gaji wannan. Ko da ta kwaran gwamnati ta ce an je an yi sukan an kasa gane kaza, an je an yi kaza an kasa gane kaza. In abu ya rikice a kotu, alƙali ya rubuta, sai karamar hukuma gaba ɗaya ba a samu ta arifa da za ta iya fidda kotu daga rintsi ba. Kowace ba ta san abin da take ba, da ta ce a tafi aje a auna. Amma ga hankalin da Allah ya bayar ba mai aiki da shi. Wata ran wata baiwa Allah tana ƙarama, sai al'aura ta dinga zazzagowa. To za a cire ne ko za a ɗinke a ce ta daina komai? Sai kakarta kawai ta haɗa wani abu sai ta bata, sai koma daram. To da la iyayen wala jikoki ba wanda ya tambaye ta. Sai bayan ta rasu yanzu ita kuma waccan sai da ta kai shekara 18, kaga ta zama mace. Duba wannan guri a abin kunya ne guri, sai abin ya komo zazzagowa. Kakar kuma ta mutu, kuma duk dangin ba da ya tambaye ta me ake yi. To shine sharrin da muka samu kanmu a ciki, muka raina abunmu. Ran nan sun an man tambaya kan abinci. Ɗazuka na fito nake gaya wa yara, ta ce an ce a cikin abinci gero shine number 1. To sai na auna na ga a cikin nan tsukin nan ɓangaren akwai mai burabusko da safe, da duk mazajen za su fita sai a tafi gidan a tare a soro, sai an ci ko a ci burabusko da man shanu ya tafi. Can ɓangaren akwai mai yi da daddare daga magariba zuwa taran dare zuwa 10. Layin su mara mutar a tamu gidan da yake kallon nasa, ka sa akwai gina ba mai burabusko abu take. In ka tsallaka nan wajen gidan fan bakwai babu mai burabusko tana yi, sai ga duk ana yi. To masu cin wannan lafiyayyu ne, ba ga mace yana jan kafa ba, za ga ce yana haki ba, ba za ga an kai shi asibiti a ne masa ƙarin ruwa ba.
Allah ji malam.
Ka gani? To akwai abubuwa iri-iri na lafiya, sannan zama da iyali lafiya, duk wanda yana ciki.
Abincin da ake cin zidin ruwa ne, ɓale-ɓale ne kawai. Saboda ka namiji ba namijin ba ne da zai iya gamsarwa. To amma ce ake wai cin burabusko wai sai ba ƙauye. Shi kuɗan bannan zai ci amma rahoho ne. Ya zama kumfalalo, ba shi da cikakkiyar lafiya. An ƙaga an ce ɗan wake man ana ci wai baki ake.
To.
Ya bai haka nake ji wai wa zai ci ɗan wake sai ya baki wai. Kaga dai raina usuli ne ai.
Rai usuli. To ɗan ɗan makula ma da suka ɗan riƙe suna ɗan sha yanzu. Ita ma ba a sha da kindirmo.
Wata tafiya muka yi, wani soja suka yi yaƙi can. Sannan wancan da aka ɗauke mu a mota muna tafiya muna magana da shi. Iya cewa lokacin da aka yi yaƙin duniya, ya san sojan da suka fita fagen daga sun kai miliyan 10. Soja sun fi miliyan 10. Amma me aka yi? In ka duba waƙar Malam Aƙilu Aliyu da yake ce lokacin yaƙin Bama soja sun miliyan 10, namu ne mafi ya himma, su suke wa maza hanya. Duk inda kakare sojan Najeriya suke buɗe shi har aka gama yaƙin. Wannan sojan ya ce mana mu gero muke ci, ai mana abinci da miyar daddawa mu ci, muka yi lafiya muka yi ƙarfi. In suka shiga rami sai su awa 9, aka busa dabur sai su fita. Bature yin wuce a uku sai mutu. To yaushe mutum zai raina asalinsa shi da Allah ya ba shi abubuwa. Kuma ka samu abinci wanda in ka ci za ka san abinci ne, sai da bahaushe.
Ƙwarai.
Wata shekara wani mai kula da masallacin Ka'aba mai shafawa Alhajar Aswad wannan turaren sai zo Kano zamanin Malam Ibrahim Shekarau. Sai zo ofis ya same mu da safe, sai ce Malam Muhammadu Garba, ku yi mana godiya, ya ban wani abinci da ban taɓa jin irinsa ba. Yayye tuno sunansa ya kasa, sai muka buga masa mai ka masa, sai ce tuwon shinkafa ne da miyar kuɓewa ɗanya da man shanu. Sai ce ku roƙe shi da Allah hanna bagarin nan shi nake so ya dinga mun.
Allahu akbar.
To ka gani? Kaga wani abu ne daban wanda duk abincin da zai ci ba zai ji irinsa.
Ba zai ji
Allah zai kama Nasiru Ma'azu. Taran ya taɓa ɗiban su Shehu Mashahur da su Shehu Rajab domin suka tafi Wudil ta'aziyya.
Ƙwarai kuwa,
Da aka je sai aka kawo tsire irin shambara shambaran nan, ya wanda ya iya so gashi.
ya gasa.
Aka suka sha, su Laraba ne, aka ce ku ci, ba sai suka ci suka ji ba. Aka kawo fura da kindirmo mara tsami, an yi damun ƙyale moɗa. Ai da suka sha da suka da gida sai wajen magariba suka tashi. Duk wanda suka gani abin da suke fara tambaya, ka san Wudil? Ka je ka so mana abin, ka so mana irin abincin da ce haka ya ce haka Allah yau Bahaushe abinci a shi.
Allahu akbar.
To duk haka ake yi.
Na.
Kama wai yaran yanzu wai raina Bahaushe suke abincin da Allah ya bashi. Ya kaga limamin kowa da suka zo, Allah ya kara masa lafiya.
No, na'am. Eh. Amin.
Da aka kawo masa fara, ta ji kindirmo ta damu sosai. Aka zo duk laraban suka kewaye na Saudi Arabia na ana sha ana sha. Sai shi limamin Quba sai ya zo ya ga ta kusan karewa. In ya sha ba za ta komo kansa ba. Ya riƙe ludayin sai ce al'ana salasa salasa.
Wato ba daidai ba.
Eh, salasa salasa. In ya uku shi kenan ta kare ma dai. To in banda abun yana da daɗi ba za a yi haka ba.
Ba za a yi ba.
Duk inda ka je abinci sai ka kama kama ne, taɓa taɓa ne kawai da tona ma ka ci abinci ka ji shi wani irin ya ratsa ka daga farko har ƙarshe cikin jin daɗi ba tare da gundure ka ba, sai mutum abincin mana. Kuma a yi shi kwana da kwanaki wani bai lalace ba.
Sa rikici.